Salatu wassalamu ala rasulillah ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mune wa Allah godiya yau wani ke mun haɗa Bauchi, yau gashi mun ƙara haɗuwa da Malam Muhammad Abu Islam. Namu a social media muka san shi, kuma inda muka san shi din a wajen yaɗa alkhairi ne. Kuma Allah subhanahu wata'ala ya kaddara gashi yau ya zo ya tadda mu muna shirin Albayyinat. Albayyinat tare da ni da Sheikh Malamin Daurawa da kuma Sheikh Dr. Nazifi Inuwa, wanda su ma sun fita. Alhamdulillah, muna yi wa Allah godiya, wato kuma mu tunatar da kanmu da malamai da suke yi da wanda suke yaɗawa, kusan dukkan su musharaka suke alada. Don idan da misali lokacin da malamai suka yi shirye-shiryen su suka yada, ku ba ku yada ba, ba inda zai tafi, zai zamanto mutane ne kasir. Saboda haka sai zamanto tarayya aka yi a cikin man dalla ala khairin falahu mithlu ajri fa'ilihi. Wato mu da ku abu ɗaya ne. Saboda haka yayin da waɗansu suke yaɗa ba daidai ba, ko kuma kuke yaɗa daidai, kamar kuna ƙoƙarin daƙile mutane ne zamanto su saurari wancan, kar su saurari wancan barnar ko su saurari wato daidai. Kuma Allah ne kaɗai ya san wataƙila ta ɓangaren ku, wanda misali mu nahiyar mu daban, kuma nahiyar ku daban, mutanen da suke saurara ta ɓangaren ku wanda suke zaune a ƙasashen waje. Saboda haka ina wato yi mana wasiya baki ɗaya mu sanya wato ikhlasi a ciki, domin aiki ne na ibada. Kar mutum ya ce kawai ina yin wannan ne as a leisure, wani kawai jin daɗi. A ikhlasi, mu sa ikhlasi a ciki, sai Allah subhanahu wataala ya sa albarka a cikin wato aikin. Abu na biyu shine watakila 'yan uwanmu da suke waɗansu wajejen, saboda watakila rashin haɗuwa, kamar mu anan za a ce kullum watakila ma wani waɗansu majalisan malaman har sun yawa, amma watakila a can sai ga cewa kai kaɗai ne fitilar da kake haskawa. To duk inda zai fitilar za ta je, ina wasiyar cewa a dage a kai kuma a je. Na san kuma kuna da waɗannan wato link rabida da take haɗa ku, waɗansu na Belgium, waɗansu na Germany, waɗansu na Yawwa, Europe.
Sauti suna Europe.
To wataƙila wannan abin da za ku yi a waɗannan tsakanin, wataƙila tasirin da wani zai yi masa a can, tunda ba shi da kowa, sai ga cewa wannan zai zama to sababin wato tsira na mutum wanda bai san iya mutanen da za su zamanto su rabauta ba. Abu na watakila na ƙarshe da zan faɗa shine kar ya zamanto kun yaɗa wa mutane kun manta da 'ya'yanku da matanku, ya zamanto sun yi musharaka da ku a cikin wannan wato alkhairin. Saboda idan ya zamanto suna yi, wani lokaci kuna wajen aiki za ga cewa sun ɗauke muku, su za su yi muku, su za su gyara muku, su za su tura muku. Ya zamanto waɗannan abubuwan zai zamanto wato zurriyatan ba'duha min ba'd. Allah subhanahu wataala ya sa albarka iyalin matan da mazan, sai ya zamanto an tafi baki ɗaya. Muna yin godiya sosai da wannan ziyarar tare da taksiri da muka yi, an same mu a tsaitsaye a tsaitsaye, sai a yi mana haƙuri. Sannan kuma abu na biyu, muna wato miƙa gaisuwar mu ga 'yan uwa gaba ɗaya, wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, wanda suke mana addu'a ta alkhairi da suke kyautata mana zato, da kare mana kuma addu'a Allah ya ba mu sabati a cikin wannan abu. Mun gode sosai.
Kuma kan kula ina son ku dan Allah Allah ya Ina ta yi ya zan yi gamu da ku, ya zan yi, sai gashi Allah ya gama da ku, masha Allah.
Habbaka Allah alladhi Allah ya saka mana musu isa ya barka.
Summa
Yes.